Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da muke da su a wannan jiha mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Nan wurin da kuke gani wuri ne mai sunan Kwanar 'Yan Ghana, wato unguwar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Idan za ku iya tunawa, shekarar ta gabata, ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021, akwai rahotanni da muka samu, wato na ɓatan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar, yar kimanin shekaru 7, wadda tunda ta ɓata, kwamishinan 'yan sanda ta da dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an nemo wannan yarinya, wanda alhamdulillahi jami'ai na tsaro na Kano gaba ɗaya suna aiki ne tsintsiya maɗauri ɗaya, wanda Allah ya taimake mu, wato a wannan rana yau ɗin nan 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022, aka samu nasarar kamo waɗanda wato su suka ɗauki yarinyar, wanda bayan sun ɗauke ta sun nemi a bada kuɗin fansa. Kwana 14 da suka ga cewa za a gane su ne, ɗaya ma a ciki abin ikon Allah wai malaminta ne. To gashi dai tare da taimakon wato jami'anmu na farin kaya, wato DSS, aka samu nasarar kama su, wanda ga su dai za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suka yi. Amma kafin nan, tun da gashi ya ba mu bayanai, za mu je matso kusa ya ba mu bayanai, sannan mu je inda suka birne yarinyar a cikin gidansa a tono ta, wanda dama ga likitocinmu da 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda turo. A matso gaba, me sunanka?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Na'am?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Shekarunka nawa?
34, 34.
A ina kake da zama?
Unguwar Tudun Murtala.
To ba mu labari a taƙaice, me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa?
A taƙaice, ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take Kwanar Dakata.
Me ya faru da ita wannan ranar?
So abin da ya faru dai shine, akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana, da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta, za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan, suka je ƙoƙarin ɗaukanta, ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda ta bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga Islamiyya.
Ina ka kai ta?
Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2.
To me ya faru da ita daga nan?
To a ƙarshe dai, akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su zo su bincika shin ko a gidan nawa take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne ya sa na rasa mafita. A ƙarshe na bata maganin ɓera.
To daga nan me kai mata?
Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi, na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa ɗin.
An binne ta?
An binne ta.
Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyayen?
An nemi naira miliyan 6.
Wa ka kira a ciki?
Eh to, namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka.
To tsawon wanne lokaci ka san yarinyar?
Eh, kusan watanni 6 zan ce, term 2 dai kenan ko ana uku yanzu haka.
Yanzu wa ya kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
A ina ka ajiye ta?
A gidana na A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala.
A wanne wuri ne gidan? Ina gidan yake?
Ba a nan ba ne.
To nan gurin da ka kama ba?
Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda a nan aka binne ta.
Yaushe ka binne ta?
Kusan kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To yanzu za ka iya nuna mana wurin da ka binne ta?
Eh, insha Allah.
To dan ja baya, kai matso kafin mu je. Kai, me sunanka?
Sunana Hashim Isiyaku.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
A nan Tudun Murtala.
To ka ji abin da ya faɗa.
Eh.
Ya kuke da shi?
Abokina ne kusan tsawon lokaci.
Kai me kai a cikin wannan harka gaba ɗaya?
Tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai maƙocinsu da Matar shi ta yi ɓari. Da ta yi ɓari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta. Sai na ce to a kai ta maƙabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a, wai ba sai an kai ta maƙabarta ba. Na ce to ya za a yi ɓari a ce ba za a binne yarinya a maƙabarta ba? Sai ya ce ai ɓari ne.
To a taƙaice dai kai wani gudunmawa ka bayar?
Ni kawai iya abin da ya ce mun, ya ce mun in zo in binne musu wannan ɓarin da aka yi.
Ka birne?
Sai ya kira ni, eh, ya kira ni ya ce da daddare zan zo. Sai ya ce nawa za a bani in binne? Na ce a'a, ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga, tunda larura ce ta samu mutum, ba zan yanke hukunci in ce ga abin da za a
To me kuka yi dai a taƙaice a ƙarshe?
Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta.
Waye tonan?
Ni ne na yi tonon.
Waye binne?
Ni ne na binne.
To magana dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ya nemi, na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba, ba na yi ba.
To alhamdulillah, yanzu dai gashi za mu je, zai kai mu wurin, mu je. Za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical team? Bismillah. Mu je. Medical team. Ina masu bin sa baya ne? To mazo kusa kai. Mazo kusa kai, nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu?
A nan aka yi ramin.
A ina ne?
A nan ne.
A nan wurin?
Eh.
To shi ke da a buɗe wurin mu gani. Ina masu hebur ɗin? A buɗe. Jama'a, da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan matsa kai, kai nuna mana da kai. Matsa. Mu je da dai, nuna mana daidai wurin.
A nan ne, yana a cikin buhu ne.
A cikin buhu ne? Daidai ina ne?
Daidai nan ne.
To ya kai ramin, ƙarami ne ko babba?
Ai shi ramin, ba ni ne ba.
To matso kai. Nuna mana mana ina ne ramin yake?
Gashi nan daidai wannan.
Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya. To alhamdulillahi, nan wurin da kuke gani.
Let's be sure of what it is. Shine wannan buhun?
Gashi nan buhun ne.
Ka zo ka dubi, ka zo ka duba ta, ga ta rurrufe. Take the picture inside.
Ga ta nan a ciki. Yakubu. Wanda ta riga ta lalace ma gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah dai ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Leave it, just leave that six. Come on, open it clearly.
To gashi dai Ta ma gama lalacewa gaba ɗaya a cikin wannan buhun da aka zubar.
Open it clearly. Kar ka ji komai da gloves naka, kar ka ji komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannun mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrinsu.